Bihi ru'ya, Allah ya danganta, ya rataya ganin shi subhanahu wata'ala, ya rataya shi in dutsen nan ya iya ɗauka, to kai ma za ka ɗauka. Walau kanat muhala, ko da abun nan bai yiwa. Lakana nadhiru an yaqul, da abun da akishe ya ce, in istaqarra al-jabal fa sawfa akulu wa ashrabu wa anam wal kullu indahu sawa. In dai dutsen nan ya tabbatu, to zan ci, zan sha, in yi bacci, duka ɗaya ne. Amma sai Allah ce fa in istaqarra makana, in dai dutsen nan ya tsaya inda yake, to za ka gani. Asadis, fuska ta shidda, qawluhu ta'ala, to da Allah ya falamma tajalla rabbuhu lil jabal, ya yadda hasken Ubangiji ya bayyana, Ubangiji ya tajalli, ya bayyana ga wannan dutsen, ja'alahu dakkan. Ai dutse sai ya kasa ɗauka, sai ya narki, ya darkake, ya rugurgutse, saboda Ubangiji ya bayyana gare abin da ya ƙarfi ne ya bayyana gare shi. Fa idza jaza an yatajalla lil jabal, idan ya halatta Allah ya bayyana ga dutse, alladhi huwa jamadun, wanda yake wato sandararren abu ne, la thawaba lahu wa la iqab, bai da zunubi, bai da lada, bai da uquba. Fa kayfa yamtani an yatajalla li rasuli wa awliyai? Ya zai hanu ya bayyana ga masoya ne, ga manzo ne da masoya ne, fi dar karamati, a gobe alkiyama, a gidan daraja, gidan karamci, aljanna. Walakin Allah ta'ala a'lama Musa anna al-jabal idha lam yathbut li ru'yati fi hadhihi ad-dar fal bashar ad'af. Wato Allah ya sanar da Annabi Musa cewa wannan dutse da annan duk ƙarhi ne, idan ya zan bai iya tabbatuwa ga gani na a nan gidan duniya, to mutum ɗan adam shi ya fi rauni ga ya kasa gani na a nan gidan duniya. Mutum bai iya ganin Allah. Asabi, na bakwai, anna Allah kallama Musa, Allah ya yi magana da Annabi Musa. Annabi Musa ya ji magana Allah. Wa nadahu, Allah ya kiri Annabi Musa. Wa nadainahu min janibi tur wa idh nada rabbuka Musa. Ga sunan ayoyi. Wa kallama Allah Musa taklima. Wa najahu, Allah ya yi munajati, ya yi gani da shi da annabin Allah Musa. Wa man jaza alaihi takallum, duk wanda ya halatta gare ya yi magana, wa taklim, ko ya yi magana da wani, wa an yasma'a mukhatibahu kalamahu bighairi wasita, ya ji yadda wanda yake magana da shi ba da wasita ba, fa ru'yatuhu awla bil jawaz, gani ne ya shi yafi cancanta a ce ya halatta. Duk wanda na kana iya jin magana tai, kana iya magana da shi, to gani ya haiko min sauƙi. An fahimta ko? Wani hadha la yatimmu inkaru ru'yatihi illa bi inkari kalamihi. Wato shi yasa bai yiwa a yi musun ganin Allah sai an yi musun magana tai. Wa qad jama'u bainahuma, kuma su Mu'tazilawa da Khawarijawa sun hada tsakaninsu, suna musun ganin Allah, suna musun ma magana din. Wa amma da awahum, da sun tabbatar da cewa ne Musa ya magana da Allah, to ba su iko musun cewa ana iya ganin Allah. Shi yasa dole su kore duk din baki ɗaya. Yace da a wasu da suke cewa ta'bidun nafi, cewa da Allah ya lantara ni, ai lance ta abada, wa anna zalika yadullu ala nafi ru'ya al-akhirah. Suka ce ai wannan ma ya nuna cewa ko lahira ba a ganin Allah. Fa fasidu, ma ce magana ce batatta. Fa ina law quyilat bit ta'bidi, da mun kayyade cewa lan ɗin nan ta abada ce, la yadullu ala dawamin nafi fil akhirah. Ko da mun ce lan abadiya ce ko, to ba ta tabbatar mana cewa ai abada abada din tana karewa ne a nan gidan duniya. Da an ce har abada ba aka da nan gidan duniya aka ruhi, ba ana hada alƙiyama ba. Dan ta alƙiyama magana abada aka yi ba, dan ta rayuwa ce shikenan, kuma sarmadiya ba ta da karewa shikenan. An fahimta ko? Da Bahaushe ya ce ma ko Balarabe ya ce ba ilal abad, ya ne har ƙarshen duniya. In ma an ce to abadiya ce, to ƙarshen duniya ka bana, ba lahira ba ko. An fahimci wannan ko? Yace cewa in ma an mun ƙayyade mun ce abadiya ce ko, to la yadullu ala dawamin nafi fil akhirah, bai ne akan korewa lahira. Fa kayfa idza utliqat? Yace to idan ya za ka ce idan ita lan ya da laƙinta? Qala ta'ala, Allah ce walan yatamannahu abadan. Kaga ga lan ga abadan. Ita mutuwa ko su kafirai ko sau ɓanna da suke yi ko ba za su taɓa burin mutuwa ba har abada, har ƙarshen duniya. Ba za su taɓa yadda su yadda su mutu ba. Wala tajidannahum ahrasan nasi ala haya, sun fi kowa kwaɗayin rayuwa. Yasa Allah ce walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim, ba zai nan da za su burin su mutu. Amma kai mumini kana cewa Allahumma ahyini idza kanat alhayatu khayran li wa tawaffani idza kanat alwafatu khayran li.
Ya Allah, ka rayar da ni in rayuwa ta alkhairi gare ni, ka kashe ni in bar duniya in mutuwa ta alkhairi gare ni. Mumini yana yin wannan, yana burin mutuwa in ita alkhairi, amma kafiri bai taɓa fata ya mutu. Kaga sai Allah ce walan yatamannahu abadan. Wa ma qawlihi, da kuma cewa da Allah ya wanadau ya maliku liyaqdi alaina rabbuk. Idan bala'i ya kai bala'i, kaga nan Allah ya ce walan yatamannahu abadan. An bayyana ko? Kuma kenan ya nuna cewa nan gidan duniya da ya ce lan yatamannahu abadan. To amma kuma can sai ga Allah ya ce wa nadau ya maliku. Su wane ne za su yin kira? Wa an maliku? Maliku mala'ikan hagadin wuta, shi an maliku. To za su kira ya ce ya kai malik, liyaqdi alaina rabbuk, don girman Allah muna roƙon arziki gare ka, muna neman alhorma ga ubangijinka, mu da ya kashe mu huta. Kaga ainihin Allah ya ce lan yatamannahu abadan. To kuma nan ga su da kansu sun ce a dai kashe su. Kaga wanga lan yatamannahu abadan gidan duniya kenan, wancan liyaqdi alaina rabbuka alqiyama kenan. To dan an ce lan tarani bai sa ce har lahira, dan ga nan Allah ya ce lan yatamannahu har da ƙarin abadan ma, amma kuma nan ga Allah ce liyaqdi alaina rabbuka, sun roƙi cewa su ne a kashe su, yanzu suna burin mutuwa saboda sun ga bala'i, amma nan gidan duniya ba su burin mutuwa. An fahimci wannan ko? Yace wali annaha law kanat lit-ta'bid al-mutlaq lama jaza tahyid al-fi'l ba'daha. Yace da wannan lan din ta zama ta abada ce wadda an sakaka, da ba iyakanci aiki bayanta. Wa qad jaa zalika, wani irin wannan ya zo, qala ta'ala, Allah ce falan abraha al-arda hatta ya'zana li abi aw yahkum Allah li. Dan wa annabi Yusuf alayhi salam, yayin da aka kamo su, annabi Yusuf ya samu mulki, yayi kaza yayi kaza, ya ce ku zo mana dan uwana, inda kuna so in cika muku ma'auni, eh muku ƙari ma, ku zo man da shi. Suka zo wurin baban, aka zo kuma sai ga annabi Yusuf alaihi salam yassa abin da aka yi dan ya aje dan uwa ne gare, aka sanya wani abu cikin kaya ne, aka ce an yi sata. To da ƙarshe sai ga wanda ya sata an kame shi, dan uwa dama yana so riƙe dan uwa ne. To sai ce shi kan wallahi bai zuwa ko ina, falan abraha al arda, ya ce ni kan ba da barin wannan ga hatta ya azana li abi aw yahkum Allahu li. Kaga lan ya ce kuma da ƙarshe bai bari ba, kaga ya bari, ka riga kuma ya ce lan, in duk lan abadiya ce to da bai barin wurin. Mun fahimci wannan ko? Fa zabata anna lan la taqtadi ad-dafa al-mu'abbad, sai wannan ya nuna mana wannan aya ta tabbatar mana cewa ba kowace lan ke ɗaukar cewa wai nafiyi ne ko riwaya ce ta abada ba. Qala Shaykh Jamaluddin Ibn Malik rahimahullah, Shaykh Jamaluddin dan Malik Allah ya ji kansa ya ce marra an nafiya bilan mu'abbada fa qawluhu dud waswahu fa'buda. Yace duk wanda ya ga cewa lan, duk inda lan ta zo ta ha abada ce, zance ne abun korewa ne, kuma wasiwahu fa'buda, wanda ba irin wannan zance ba ka ƙarfafa shi. An fahimta ko? In ka ga mai cewa lan ta abadiya ce, ya ce to magana ce abun korewa ce, maganar da ba tashi ba ita abun karfafawa, in ji wa in ji Jamaluddin Ibn Malik. Wa amma al-aya thaniya, aya ta biyu wanda suke kan hujja da ita, fal istidlal biha ala ru'ya min wajhin hasanun latif, kan hujja da ita akan ganin Allah wato ta wata huska yana da kyau kuma abu ne wanda yake latif. Wa huwa anna Allah ta'ala, shi Allah subhanahu wa ta'ala, inna ma zakaraha fi siyaq at-tamadduhi, ya ambace ta ne ta siyaqi na yabo. Wa ma'lumu anna al-madaha inna ma yakunu bi sifati thubutiyya, shi kuma abu ne sananne yabo yana kasancewa ne ga siffa tabbatatta. Wa amma al-adamu al-mahdhu falaysa bikamal, amma rashi tsantsa ba kammaluwa bace, fala yumdahu bi, ba a yabon rashi, sai dai a yabi abin da yake tabbatacce. Wa inna ma yamdahu ar-rabbu ta'ala bin nafi idza tadammana amran wujudiyyan, Allah yana yabo na korewa, ya yabo abun da aka korare in ya ƙunshi umarni samammi, kamar yi bi nafi sina, kamar yabon Allah da kore cewa wato an kore wato gyangyaɗi ko an gaje ga Allah. La ta'khudhuhu sinatun, Allah da ɗai da ɗai an gaje bai taɓa kammai ba, wala nawm ko bacci. Kaga yabo ne, korewa ce amma kuma yabo ne, wato saboda kammaluwa ce da ƙarfin iko ne, shi bai taɓa yin gyangyaɗi ba, bai taɓa an gaji ba Allah. Al-mutadammin kamar al-qayyumiyya, Wanda sun ƙunshi kammaluwa na tsayuwa. Kai yanzu duk wanda kake da ƙarfi, duk wanda kake da bajinta, a tsaye da kai ka kama aiki kwana 3, a ce ba ka zaunawa ko ba ka bacci, ka gani baka faɗi ba. Amma shi Allah la ta'khudhu sinatun wala nawm. Kaga an kore, kuma zan korewar ta ƙunshi abu wanda yake samamme. Wa nafiyul maut al mutadammin kamal al haya, da korewar mutuwa wanda ya ƙunshi kammaluwar rayuwa, shi da bai mutuwa. Kullu man alaiha fan, kullu nafsin dha'iqatul maut. Amma sai ce wa yabqa wajhu rabbik, kullu shay'in halikun illa wajha. An fahimta ko? Kaga ya tabbatar da siffa ta rayuwa ga Allah, shi siffa ce ta rayuwa tabbatar ta ce gare shi. Wa nafiyul lughubi wal i'ya'i, da korewar gajiyawa ko kasawa. Wa ma massana min lughubin. Allah ce wala qad khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin wa ma massana min lughubin. Yace tabbas hakika muna halicci sammai guda bakwai, muna halicci ƙasai guda bakwai, kuma duka aikin gaskin kwana 6 mun kai shi, in ji Allah. Wa ma massana min lugubin, kuma gajiyawa ko kasawa ko rauni bai same mu ba. Yau injiniya in ya kama aikin bulo, mason ya kama sa bulo, ya kama yi tun da sahi har aka kai dare, an ka ce da Allah daure, muna so ka kai har sahi, za a ƙara miliyan 1, za a gani. To sai an waye gari ya faɗo ya rashe ginin baki dai. To shi Allah kwana 6 ya sama guda bakwai, ya yi ƙasa guda bakwai, ko bai gaji ba. Kaga Allah ɗaya haka. Ka korewa ce ta cewa babu gajiya, ma masana kuma yabo ne. An fahimta ko? Yace almutazammin kamal alqudra, wanda zai tabbatar ma da kammaluwar ikon Allah. Wa nafyu shariki was sahibati wal waladi wal zahiri, haka nan korewar da Allah yi na cewa shi bai da shariki. Duk ababen da Allah ya yi da halitta ka ko da duk abin da ya na sama da ƙasa, da juya da sama, da juya dare ya koma rana, rana ta koma dare, da juya sanyi ya koma zahi, da duk juya da al'amurra da Allah ke yi, ya talauta wane, ya azurta wane, ya kashe wane, ya raya wane, an fahimta ko? Ya samu wane ciwo, ya samu wane lafiya. Duk wannan al'amurra da Allah ke bai da shariki, ba tare da wani ka ba, shi ɗaya ka wannan abubuwa. Ya kore makai ne shariki. An fahimci wannan ko? Sannan ya kore makai ne mi as-sahib, ba da aboki, ba ka cewa wani abokin Allah ne, ai Allah bai komai sai ya shawarta shi, bai da wannan. Kaga duk Allah ya kore maka ne wannan. Sannan bai da ɗa, bai da ɗa, ba ka ce yanzu ya kasa ɗa ne zai kama mai, to bai da wannan. Wazahir, ko bai da wani mai taimako ne. Duk wannan almutadammin kamal rububiyyati wa uluhiyyati wa qahri, ya ƙunshi kammaluwar rububiyya ta Allah cewa lalle shi ar-rabbu, wa uluhiyyati, ya ƙunshi kamala ta uluhiyya ta Allah cewa shi abun bauta, wa qahrihi, ya ƙunshi kammaluwar iko rinjaye na Allah, ko ja da Allah, Allah ka kai, ko shi awwa ka ja da Allah ga ikon Allah nan take zai darka ke kadan ba komai hake ba kai. Yace wa nafiyul akli wa shurbi al mutadammin kamala samadiyatihi wa ghina, wato korewa Allah bai ci bai sha ya ƙunshi kammaluwar wadatuwar Allah, kammaluwar rashin buƙata ce ga komi. Wa nafiyu shafa'ati inda illa bi idni, da kore cewa ba mai ceto wajen Allah sai da izinin Allah. Almutadammin kamala tawahhudihi wa ghinahu an khalqi, ya ƙunshi kammaluwar kadaito Allah da wadatuwa ce akan halitta ce. Ko ceton da za a ba annabi zama ya ceto, bai da dama ya ceto sai da izinin Allah. Wala yashfa'una illa liman irtada, ko wanda za su ceto sai ga wanda Allah ya yarda a ceta din. To kai ko suka ce Allah ka sa musu ceto annabi, to ka ko bi Allah. In ka bi Allah da manzon Allah shikenan sai Allah ya sa ka cikin ceton manzon Allah. Tabbas ceton manzon Allah gaskiya ne, amma sai ga wanda ya bi Allah da manzo. Ka kama sharholiya kai ta shiga ta ko ka ce ai manzon Allah zai cece mu, to akwai matsala. La yashfa'una illa liman irtada, ba su ceto sai ga wanda Allah ya yarda. Wa nafyu dhulmi almutadammin kamala adlihi wa ilmihi wa ghina, da korewar zalunci da Allah ya maka ne cewa shi bai zalunci. Inna Allah la yazlimu mithqala dharra, la tuzlam nafsun shay'a.
Duk Allah ya kore maka ne, ya ce haramtu zulma ala nafsi waja'altu bainakum muharraman. Na kore zalunci, na haramta zalunci ga kaina, kuma na sanya shi tsakaninku ya zama haram. Wannan ya ƙunshi kammaluwa adalci na Allah da iliminsa da wadatarsa. Wa nafi sufi nisyan wa azubi shay'in min ilmi. Haka nan wato korewan mantuwa da korewa komi daga ilimin Allah, babu abin da zai kubuce ma Allah. Shi ma ya ƙunshi kamala ilmi wa ihadati, kammaluwar ilimin Allah da kewayewarsa. Wa nafiyul mithli almutadammin li kamali dhati wa sifati, da korewar kamanceceniya da Allah wanda ya ƙunshi kammaluwar zatin Allah da siffofi ne, ba abin da ya kama da shi. Laysa kamithlihi shay, babu shi ko menene cikin halittun Allah, ba a halittar da Allah ya wanda za a ce ta kama da Allah, babu abin da ya kama da shi. Ya ƙunshi kammaluwar zatin Allah da siffofinsa. Wa hadha lam yatamaddah bi adamin mahdhin, wannan duk yabon da Allah ya yi bai yi yabo ba da abin da babu shi. Lam yatadamman amran thubutiyan, wanda bai ƙunshi al'amari tabbatacce ba. Fa innal ma'duma yushariku al-mawsuf fi dhalika al-adam, duk abin da babu shi yana musharaka da abin da aka siffanta a cikin rashi din. Dan ka ce kaza wanda babu, to ai babu shi dama. An fahimta ko? Wala yusafu al-kamilu bi amrin yashriku huwa wal ma'dum fihi, ba a siffanta abin da aka kammalalle da wani al'amari wanda zai yi musharaka da abin da babu shi. Bai yiwa ka siffanta wanda aka kammalalle da abin da ma babu shi, kaga ba zai yiwu ba. Fa innal ma'ana, abin da an ma'ana, abin da malam ke so ya tabbatar muna, annahu yura, shi Allah ana gani ne, wala yudraku, amma ba idraki ne, wala yuhatu bihi, ba mai kewaye Allah. An fahimta ko? Shi yasa ce la tudrikul absar, ganne ko ba su iya risko Allah. Yadullu ala kamali azamati, wannan yana nuna girman Allah, saboda kurjini da girma na Allah idanuwa ba su riskuwa ce. Wa annahu akbaru min kulli shay, saboda mi Allah ya fi komai girma. Hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wannan duniya da muke ciki, da za a ce a ɗauke ta kamar yadda mai waina ke ɗaukar waina ta tallata ta haka ga maci ta ɗauke ta ko, to idan aka ɗauki wannan duniya baki ɗaya, duniya ake magana ba, ba maganar Najeriya ba ko kaza ko kaza, a'a, ba Afirka ba ko duk duniya baki ɗaya, a ce yanzu akan wace ta ɗauke ta haka, to a jewa ta a ga saman a bisa kanmu, to sai ta koma kamar ta cikin daji. Saman gada a bisa kanmu da muka ganin ta ko ina ta yi ƙarfin ƙasa ɗin. To haka nan kuma ita saman da a bisa kanmu a ɗauke ta a sa ga sama ta biyu, za ta koma ita ma kamar taro, kamar kwabo an ka jewa cikin daji. Yanzu an ka jewa kwabo cikin daji, an ka ce a gano shi, ya za kai? Kaga bai yiwuwa. To sama ta biyu ma a jewa cikin ta uku, haka nan har aka ga sama ta bakwai. To gaba ɗaya samman da ita duniyar tamu a naɗe su wuri guda, duk da girman su, a sanya su akan kursiyin Allah. Kursiyi na Allah, me a kursiyi? Kujerar da Allah ke zama a kanta. To za su koma su ma kamar an je wa taro cikin daji. To shi ma kursiyin na Allah a ɗauke shi a sa a aza shi ga al'arshin Allah, shi ma zai koma kamar taro cikin daji. To ka ji girman Allah ka gani, ka ce kai ta misali, kaga laysa ka mithlihi shay, Allah bai da misali, ya fi komi girma. Shi yasa al-absar la tudrikuhu, gane ba su risko Allah, abinda aka ya za a gane su riske shi. An bayyana ko? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce huska Allah ce za su gani, zai koyaye musu huska ce su gani gobe alkiyama. Kuma ganin huska Allah sai ta yi musu daɗin da suke na aljanna. Duk ni'imar da suke cikin aljanna suna ganin ta ko, to sai sun ga ba komi bace, ba komi bace. Kamar mutum ne ya baka miliyan 100, kana ta murna, kana ganin daɗin kai kayan kowa, ka samu jari, kana ta ka sai mota ta miliyan 10, ka sai gida na miliyan 30, akwai sauran nawa? Akwai sauran 60. Ka yi aure ka kashe miliyan 10, akwai sauran nawa? Akwai sauran 50. Ga su kana ganin duka diba akawun ɗin zai ga 50, ga su ga miliyan ne. Ba ya ka ni'ima annan ba, ka ci kaji, ka ci daɗin duk haka ji, sai ya sake dawowa sai ce wane kin nawa ne ba kwani? Ka ce miliyan 100, sai ce to ga biliyan guda.
Sai ka ga daram suka aka daga biliyan 1, ba duk sai ka mace da wacce ni'ima ba. Sai haka ashe ba ma ya koyi ba. To haka ƴan aljanna za su yi sun ga Allah. Duk ni'ima magana sai su ga ashe ba ya koyi ba, yanzu magana take. Sai ya ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. To shine ma ya ce yadullu ala kamali azamatihi wa annahu akbar min kulli shay, wa annahu li kamali azamatihi, shi Allah subhanahu wa ta'ala saboda kammaluwar girma ne, la yudraku, ba iriskuwa ta, bi haythu yuhatu bihi, zan ka kewaye iyaka Allah ka ce yanzu ka gane ga bakin iyaka ce, ba ka da wannan. Fa innal idraka wal ihatu bi shi, domin abin da idraki kewaye abu, idan ka gane shi baki ɗai. Sai Allah ce la tudrikul absar. An fahimta ko? Wa huwa qadrun za'idun ala ru'ya, shi ihata ko idraki wani abu ne gwargwado wanda ya karu akan gani din. Yanzu na hansa ɗin ga hannu na idraki ne dan na san iyaka ce, adraktuhu, na idraki ne. An fahimta ko? Amma yanzu garin Gusau la udrikuhu, ban idrakin garin Gusau don ba ko ina na sani cikin garin Gusau ba, kaga ban idraki ne ba. Mun fahimci wannan ko? Amma na ga garin Gusau, na gane, amma ban idraki ne ba. To shi Allah yana ana gani amma ba idraki ne. Mun fahimta ko? To shi ne ya ce fa innal idraka, na'am, kama qala ta'ala, kamar da Allah ce falamma tara al-jam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Yayin da wato runduna biyu sun ga juna, ga rundunar zalunci, rundunar kafirci ta Fir'auna ta tunkaro, ga rundunar Allah, rundunar adalci ta kawo teku, ga teku, ga runduna can ta mai bala'in ƙarfi, ga mai rauni, rundunar imani. Suna ga sun hangi mutanen Fir'auna, tawaga ce, ƙura ta tunnuƙe, sai suka ce ma Annabi Musa inna la mudrakun, shikenan an gama da mu, an yi idrakin mu, dan ga kowa ya ga juna, kowa na ganin iyaka kowa. Qala kalla, ya ce ina, inna ma'iya rabbi sayahdini, ai Ubangiji na tare da ni, zai man mahita. Kun ga yaqini kenan. Allahu akbar. Kun ga dai ma'anan nan abin da ake so a tabbatar mudrakun. Falam yanfi Musa ru'ya, Annabi Musa bai kore ru'ya ba, tara aljam'ani, sun ga juna. Wa inna ma nafal idrak, ya kore idraki. An dai ga juna, amma su kansu ba su ga iyakar rundunar Fir'auna ba, su ma rundunar Fir'auna ba su ga iyakar mutanen da shi yasa ya ce kalla ko alama sun dai kun ga juna, amma dai ba a idraki ba. Kaga nufin idraki. Farrabu ta'ala farru'yatu wal idraku kullu minhuma yujadu ma al-akhar, ya ce ru'ya da idraki kowannen su ana samu ne tare da wani, wa bidunihi, kuma da waninsa. Farrabu ta'ala yura, Allah ana gani ne, wala yudrak, amma ba a riskuwarsa. Kama yu'lam, kamar da ana sanin Allah, wala yuhatu bihi ilma, amma ba a kewaye Allah da ilimi. Wa hadha huwa alladhi fahimahu as-sahaba, wannan magana ita a fahimta sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wal a'immatu, da kuma jagorori na musulunci, min al-aya, shi a fahimta su ga wannan aya din. Kama zakartu aqwalahum, malaka kamar da na riga ni gawa maganganun su sun gabata fi tafsirin aya, akan tafsirin aya da ta gabata. Bal hadhihi shamsul makhluqa, ya ce ka ba wannan magana, ka dibi wannan rana da Allah ya halitta, la yatamakkanu ra'iha min idrakiha, mai ganin rana bai iya riskuwarta, bai iya riskuwar rana. Kana da ganin rana amma baka iya kewaye ta, kace ba ke inda take, alama hiya alai, akan yadda take. Ka dai ga rana amma ka iyakance ta, ba za ka iya wannan ba. Ko lokaci yayi. To abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladar shi, inda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala shi yafe muna. A taƙaice dai malam yana so ya nuna mana cewa su Mu'tazilawa da ya ambata da Khawarij da kuma al-Imamiyya sun tafi akan cewa Allah ba a gani ne, wanda ya saba ma aqida ta Ahlus Sunna. Ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganganun sahabbai sun tabbatar cewa Allah ana gani ne amma ba gidan duniya ba. Ana ganin Allah amma ba duniya ba, gobe kiyama. Kuma mun imani da wannan, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan shi, ya kashe mu akan shi. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allah.